Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwanku na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa ɗaki ta koma ta faɗa kan katifar ta tare da ƙudundumewa cikin bargo. Tsoro duk ya cika ta, sai hawaye take yi ga ciwon da jikinta yake yi mata na dukan da Yaya Aliyu ya yi mata. To yanzu kuma za mu ci gaba. Tana nan kwance har aka kabbara sallar azahar, sai da ta ji ana shirin sallamewa sannan ta fito daga cikin bargon, tana zare idanu tana kalle-kalle kamar wacce zaka ce maƙyat ta zura a guje. Miƙewa ta yi tana takawa a hankali ta shige toilet, tana shiga ta yi saurin sa makulli, nan ta cire kayan jikinta ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala. Tana sallame sallah ta ji Umma tana ƙwala mata kira. Amsawa ta yi ko addu'a bata tsaya yi ba, cikin sauri ta miƙe ta fita, duk gudun kar ta haɗu da fushin Umma. A kicin ta same ta tsaye a kusa da kular abinci. Sunkuyar da kai ta yi ta ce, "Gani Umma." Wata uwar harara Umma ta wurga mata, ta ce, "Wato don iskanci ina kiran ki shine sai yanzu kika ga damar amsawa." Maraicewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, wallahi sallah na yi." Tun kan ta rufe baki ta ce, "Ke ni rufe min baki, munafukar banza mai hali irin na uwarta. Halin kinibibi. Halan kin ɗiba abincin nan." Zaro idanu ta yi a tsorata ta ce, "Ni Umma, wallahi ban ɗiba ba. Wa ya sani abu a duhu tun da kin yo gadon baƙin hali, ni ɗauko waje in zuba miki dan ba halinki ba." Jawahir cikin sauri ta je ta ɗauko plate dan dama yunwa take ji sosai, rabanta da abinci tun jiya da rana. Ɗan kaɗan Umma ta zuba ta miƙa mata ta ce, "Amsa dan ba halinki ba." Ɗan risinawa ta yi ta amsa ta ce, "Na gode Umma." "Oho dai kin ji da shi, ni wuce ki ban waje." Wucewa ta yi ta fita daga kicin ɗin ta koma ɗakin ta ta zauna. Ta zauna kenan jiki yana rawa za ta fara cin abinci ta ji Yaya Aliyu yana ƙwala mata kira. Miƙewa ta yi jiki yana rawa ta fita. A ƙofar ɗakin shi ta same shi tsaye ta ce, "Gani Yaya Aliyu." Fuskar shi a murtuƙe ya ce, "Shiga ki gyara min ɗaki na tas, ki tabbatar kin gyara yanzu. In kika min gyaran da bai yi min ba za mu haɗu da ke, don wallahi sai jikinki ya gaya miki, sannan kar ki kuskura ki yi min sata." Amsawa ta yi da to, ta yi saurin shiga ɗakin. Babu abin da ta tsana a rayuwarta irin a kira ta ko mahaifiyarta da kalmar ɓarauniya. Kayan da ya zubar a falo ta fara kwashewa, sannan ta je bedroom ɗin shi ta kwashe, ta fara gyara ɗakin. Ta ɗauki lokaci tana gyara kafin ta samu ta gama. Ta shiga toilet ɗin ta wanke mishi, tana fara wankewa ta jiyo ƙara a bedroom kamar ana tafiya. Duk a tunaninta Yaya Aliyu ne, don haka ta share ta ci gaba da gyaran a hankali. Ta fara jin wata irin murya tana kiran sunanta, wani irin tsoro ne ya ziyarce ta. Ta yi saurin fitowa daga toilet ɗin ta duba bata ga kowa ba, ta duba har falo bata ga alamar shigowar mutum ba. Da gudu ta fita ta bar ɗakin ta koma nata. Ta maida ta rufe tana sauke numfashi, duk tsoro ya cika ta. A hankali ta ce, "Na shiga uku, yau na yi gamo." Komawa ta ta zauna tana karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. Ji take kamar ta je ta sanar da Umma abin da take ji, amma ta san ba za ta taɓa sauraren ta ba.
Alhaji Ma'azu da matar shi suna zaune suna lunch, ya ce, "Wai Fatima, ina yarinyar nan? Kwana biyu ban ganta ba." Ɓata fuska ta yi ta ce, "Tana ɗakinta, ka santa kamar munafuka, kullum tana rakuɓe a ɗaki." Ai yarinyar can ban san yadda zan yi da ita ba wallahi, na tsani in buɗe idanu in ganta a cikin gidana. Ai kamar ka san ni ma abin da yake raina kenan, wai me zai hana ka maida ta wajen dangin mahaifiyarta su riƙe ta? Girgiza kai yayi ya ce, "Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole in riƙe ta in dai ba so nake mutane su yi ta yawo da magana ta a gari ba, kin san kamar jira ake yi." Umma ta ce, "Haka ne, Allah dai ya kyauta. Amin." Jawahir bacci take amma juyi kawai take saboda ba dan tana jin daɗin baccin ba take yi. Ji ta yi ana shafa mata fuska, a hankali ta motsa. Motsawa ta yi ta koma ta ci gaba da baccin. Nan ta ji ana ci gaba da shafa mata fuska. Firgigit ta yi ta farka tare da tashi zaune. Ta kai hannu ta kunna makunnin fitila. A tsorace take bin ɗakin da kallo amma bata ga kowa ba. Lalubo hularta ta yi da ta zame a kanta ta saka, cikin ranta ta ce, "Ko dai mafarki nike yi?" Ajiyar zuciya ta sauke ta koma ta kwanta ba tare da ta kashe hasken ɗakin ba. Motsi ta fara jiyowa a toilet. Ta yi saurin juyawa ta ɓangaren tana kallon wajen toilet ɗin, nan ta fara addu'a bakinta yana rawa, can ta ji ta daina jin ƙarar. Kasa komawa baccin ta yi, tana so ta tashi ta yi sallar nafila amma tsoro ya hana, har sai da aka kira sallar asuba sannan ta miƙe ta je ta ɗauro alwala, amma sai da ta yi namijin ƙoƙari kafin ta iya shiga toilet ɗin. Bayan ta gama sallar asuba a nan saman darduma bacci ya yi awon gaba da ita, ba ita ta farka ba sai wuraren ƙarfe 8. Cikin sauri ta miƙe ta fita don ta gyara gidan saboda yau ta yi latti bata fito da wuri ba, ta san sai ta ci jibga wajen Umma. Tana fita sai ganin gidan ta yi fes an share an yi mopping. Da mamaki take bin gidan da kallo, ta ce, "Wane ne ya yi wannan aikin, ko dai Umma ce? Kai, anya ko 'yar aiki aka samu?" Ganin ba ta da amsar tambayoyinta yasa ta wuce ta shiga kicin don ta ɗaura girki, nan ma ko ina fes. Bata kawo komai a ranta ba ta ɗauko doya ta fere ta ɗaura. Da sauri-sauri ta yi ta soya doya ta haɗa ruwan zafi wanda ya sha kayan ƙamshi, ta wuce ta yi wanka ta shirya. Ta so ta tafi Islamiyya amma sai ta ga ta makara, kan dole ta haƙura ta zauna gida. Hajiya Fatima tana fitowa ɗauke kular doyar ta yi ta kai musu dining, suka zauna suka ci ita da mijinta da ɗanta. Jawahir tana kwance a ɗakinta ta ji ana ƙwala mata kira, tashi ta yi cikin sauri ta fita, tana zuwa ta samu su Abba zaune. Nan ta duƙa ta gaishe su, amma babu wanda ya kula ta, bare ma ta sa ran za su amsa mata, sai ma Umma da take ta wurga mata harara. Tana tsugunne a ƙasa, Umma ta miƙo mata kular abincin ta ce, "Amsa ki je ki juye ki kai ma mai gadi." "To," ta ce, har ta miƙa hannu za ta amsa Umma ta ƙi bata. Ta ce, "Ko kuma ɗauko min wajen da ake sa mishi abincin in zuba mishi, dan na san halinki, ina iya in baki ki kai mishi ki je ki cinye." Jawahir bata ce komai ba ta miƙe ta je ta ɗauko waje, Umma ta juye ta miƙa mata, ta ce ta kai mishi. Amsa ta yi ta wuce za ta tafi, tana jin Umma na cewa, "Salon ai ɗan halin da aka saba." Hawaye ne suka cika mata idanu, ta yi saurin gogewa ta wuce ta nufi ta wuce ta tafi. Tana zuwa ta samu Baba mai gadi saman ɗan bencin shi yana sauraron rediyo. Dukawa ta yi cikin ladabi ta gaishe shi. Murmushi yayi ya amsa ya ce, "A'a Jawahir, ya na ga idonki kamar kin yi kuka?" Girgiza kai ta ce, "Ba komai da baba, dama Umma ce ta ce in kawo maka abinci." Amsa yayi cike da jin tausayinta ya ce, "To Jawahir, ke kin ci abincin ko?" Saurin cewa ta yi eh, don ta san da ta ce bata ci ba zai iya haƙura ya bata ta ci. Juyawa ta yi za ta koma cikin gida, ya ce, "Jawahir, ki yi ta haƙuri, insha Allahu komai mai wucewa ne a rayuwa." Cikin natsuwa ta ce, "To baba, na gode sosai." Akan hanyar ta komawa suka ci karo da Yaya Aliyu da zai fita, hannun shi riƙe da waya yana yi, nan wayar ta zame ta faɗi lokacin da suka ɗan buge.
Ɗauke ta yayi da wani gigitaccen mari, ya ce, "Ke wai wace irin mahaukaciya ce, ba ki ganin gabanki ne?" Duk zafin marin da ta ji, amma saurin duka ta yi, jikinta na rawa ta ɗauko mishi wayar shi ta miƙa mishi. Ta ce, "Don Allah yaya Aliyu ka yi haƙuri, wallahi ban kula da kai ba ne." Tsaki ya ja ya ce, "Munafukar banza." Sannan ya amshi wayar shi ya wuce ya tafi. Dafe inda ya mare ta ta yi tana hawaye, tana shiga falo Umma ta ce, "Harhaɗa doyar da muka rage ki je ki kai ma kare." Abba ne ya ce, "Ke kuma kukan me kike yi ma mutane?" Saurin goge hawayenta ta yi ta ce, "Yaya Aliyu ne ya mare ni." "Ai ya kyauta, tunda ke baki jin magana sai ki yi ta shan marin." Umma ta ce, "Ai yarinyar nan ba a cewa komai Alhaji, da a ce ban kai zuciya nesa wata rana da sai dai ku dawo ku tarar da gawarta, dan ni wallahi na fara gajiya." Jawahir tana jin Abba ya ce, "To ya za mu yi, sai dai haƙuri, dan kin san surutun mutane kamar jira suke yi, ni ma ai da ba haka ba wannan tsinanniyar yarinyar da na sa ta bar min gida." Jawahir juya doyar ta yi ta yi saurin barin falon. Tana zuwa wajen ɗakin karensu, ɗibar doyar ta yi ta fara ci, nan karen ya fara haushi, sai ta ji tausayin shi ta wurga mishi sauran. Wajen ƙarfe 11 ta je ta samu Umma zaune a falo tana waya, tsugunnawa ta ƙasa har ta gama. Tsawa Umma ta daka mata ta ce, "Me ya kawo ki wajena, ko munafuncin da kika saba kika zo yi min?" Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "Daman zuwa na yi in tambayi abin da za a girka." Miƙewa ta yi ta matso wajen da take, tana zuwa ta kama kunnenta ɗaya ta ja ta ce, "Ni za ki yi ma ƙarya, kina nufin ban san laɓe kika zo yi min ba?" Hawaye ne suka fara fita daga idanun Jawahir, ta ce, "Wallahi Umma ba laɓe na zo in yi miki ba, don Allah ki yi haƙuri ba zan sake ba." Koso Umma ta sakar mata a kai sannan ta ce, "Tashi ki ban waje." Cikin sauri ta miƙe za ta fita, sai ji ta yi Umma ta ce, "Ki girka min jollof kuskus." Fita ta yi tana kuka ta shiga kicin, nan ta fara haɗa girkinta. Bayan ta gama ta gyara ko'ina ta je ta faɗa ma Umma ta gaba, sannan ta koma fat ɗinta ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi sallar azahar ta zauna tilawar karatunta na Islamiyya. Hamma ta fara yi alamun bacci, don haka ta rufe littafin ta je ta haye gadonta ta kwanta, nan bacci ya yi awon gaba da ita. Tafiya take cikin wani ƙurmin daji ita kaɗai, tsoro duk ya cika ta ga yunwa tana ji, sai waige-waige take ko ta samu inda za ta je, amma babu gida ko ɗaya. Kasa tafiyar ta yi ta samu waje ta zauna ta haɗa kai da gwiwa, a hankali ta ji ana shafa mata kai. Ɗago kai ta yi sai ganin wata mata ta yi zaune kusa da ita tana mata murmushi, ita ma murmushin ta yi. Tana shirin yin magana ta miƙo mata plate mai ɗauke da abinci. Amsa ta yi ta fara ci saboda yunwar da take ji. Tana gama ci ta ɗago don ta yi magana da matar, sai ganin wajen ta yi wayan. Firgigit ta farka daga baccin da take tare da sauke ajiyar zuciya. Kiran da ta ji Yaya Aliyu yana kwala mata ya sa ta tashi a ruɗe ta fita daga ɗakin. Can falo ta same shi suna kallo. Jikinta yana rawa ta ce, "Yaya Aliyu gani." Tasowa ya cikin fushi yana zuwa ya wanka mata mahir. Jawahir sai da ta kife saboda tsananin ƙarfin marin da ya yi mata. Ya ce, "Ki har kin isa a dinga kiran ki ki yi shiru ki ƙyale mutane har sai kin ga dama sannan za ki amsa?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi Yaya Aliyu ban ji ba, bacci nake." Umma ta ce, "Ƙaryar banza, duka yaushe kika bar nan da har zaki fara bacci? Ke dai kawai kin raina mutane." "Wallahi Umma a'a, dan Allah ku yi haƙuri ba zan sake ba." Tsaki Aliyu ya ja ya wuce ya fita ya bar ɗakin. Umma ta ce, "Ni tashi ki ban waje, daman ni nake kiran ki kuma na fasa." Miƙewa ta yi cikin sauri ta fita tana dafe da kuncinta saboda marin da ta sha. Aliyu yana marin Jawahir wucewa ya kunna TV ɗin shi yana shiga yana marin Jawahir wucewa ya nufi part ɗin shi yana shiga ya kashe TV ɗin da take a kunne ya wuce bedroom yana shiga ya cire kayan shi ya faɗa toilet don yayi wanka. Yana fara wankan ya jiyo motsi a falo, wani irin ƙara da maganganu. Nan yayi saurin fitowa daga cikin toilet jikin shi duk kumfa, ganin ba kowa ya sa Mamaki ya kama shi da ya ga TV an kunna bayan shi ya kashe ta da hannun shi, ga ɗakin a datse. Ɗaukar remote ɗin yayi ya kashe TV ɗin, ya juya ya koma toilet don ya ci gaba da wankan shi. Jiyowa yayi an sake kunna TV an ƙure volume ƙarshe. Cikin sauri ya fito ya zo ya kashe, a tsorace ya ce, "Wane ne? Wa ke cikin ɗakin nan?" Jin shiru ba amsa ya sa ya fara duba duk wani lungu da saƙo, amma bai ga kowa ba. Ƙarar shower ya jiyo a kunne a toilet. Lallaɓawa ya yi a hankali ya nufi toilet ɗin, yana shiga ya ga ba kowa, sai dai shawan ke ta zuba da ruwa. Cikin bathtub ya leƙa bai ga kowa ba. Hannu ya kai ya kashe shower ɗin, ya fito cikin sauri ya zura kayan shi, tsoro duk ya cika shi, ya fita da gudu ya bar ɗakin ya nufi main parlour. Yana shiga su Abba da Umma duk suka kallo shi, ganin yadda ya canza yasa suka ce, "Kai kuma lafiyarka?" Aliyu ƙoƙarin ɓoye musu da abin da ya faru yake yi, dan ya san ko ya faɗa musu ba za su yarda ba, saboda haka ya ce, "Babu komai, yunwa kawai nake ji." Umma ta ce, "Ai ga abinci can a dining, mu je mu ci." Nan duk suka miƙe suka nufi dining. Tunda suka zauna a dining Aliyu tsoro ya hana shi cin abincin sosai, don har ga Allah ya san ba ƙaramin tsoro ya ji ba, tunanin abubuwan da ya ji ya dinga yi. Abba ne ya ce, "Mun yi waya da Umar, ya ce next week za su gama final exams ɗinsu, zai dawo gida." Umma cikin jin daɗi ta ce, "Masha Allah, Allah Ubangiji ya bashi sa'a ya sa a gama lafiya. Gaskiya na yi farin ciki sosai don ina missing ɗin ɗana." Abba kallon Aliyu ya yi da ya yi zugum ya ce, "Aliyu, lafiya?" Murmushi ya ce, "Ba komai Abba, na ji ka ce yaya Umar zai dawo. Allah ya maido shi lafiya ya bashi sa'ar exams ɗinsu." Su duka suka amsa da amin. Haka suka ci abincinsu, amma Umma bata ba Jawahir ba, don dama in dai ta ɓata mata rai to ba ta yarda ta bata abinci. Ita ko Jawahir ta yi mamaki sosai don tun da ta tashi bacci ta ji cikinta a cike ba ta jin yunwa, don haka lokacin Islamiyya yana yi ta shirya ta yi tafiyarta. Tana dawowa daga Islamiyya ta samu Abba yana shirin shiga mota ya bar gidan. Cikin sauri ta isa wajen motar tare da ɗan risinawa ta ce, "Abba, barka da rana." Juyawa yayi ya kalle ta, lokaci guda ya haɗa fuska ya ce, "Barka, ke daga ina kike?" Jikinta yana rawa ta ce, "Daga Islamiyya nake Abba." "Naji, tashi ki shiga gida." Dukar da kanta ta yi ta ce, "Abba, don Allah ina so ka taimaka min ka biya min kuɗi in koma makaranta. Wallahi har an kusa fara exams in first term year 3." Tsawa Abba ya daka mata ya ce, "Baki da hankali ne? Ni zan biya miki kuɗin makarantar saboda ni na sanya ki ko?" Saurin girgiza kai ta yi ta ce, "A'a Abba, don Allah taimaka min za ka yi." "To ba zan taimaka ba. Na ce ba zan biya ba. Sai dai ki yi ta zama gidan ba karatu. Wato ni kike jira in biya miki, ni ga mai kuɗin banza. In ciyar da ke sannan don samun wuri kuma karatu kike so in biya miki ki ci gaba." Jawahir kuka ta fara ta ce, "Don Allah Abba, ko da a ce shi ne taimakon da za ka yi min na ƙarshe, ka taimaka min in gama secondary school ɗina, ko da a ce cikin kuɗin gado na ne." Riƙe baki Abba ya ce, "Iye Jawahir, ni kike faɗa ma haka? Ki har kuɗin gado gare ki? To bari ki ji, ba zan bayar ba, ke da karatu kuma har abada. Tashi ki ban waje ko in tattaka ki a wajen nan." Cikin sauri Jawahir ta miƙe tana kuka ta bar wajen. Abba ci gaba yayi da faɗa yana cewa, "Lalle wuyan yarinyar nan ya isa yanka, wato ni kike faɗa ma kuɗin gadon ki, dole in yi maganin ki." Yana faɗin haka ya shige mota ya bar gidan. Jawahir kuka ta yi sosai don har cikin ranta tana son karatunta. Cikin kuka ta dinga cewa, "Me yasa mutuwa ta raba ni da iyayena a wannan lokacin? Na tabbata da a ce suna raye da hakan bai kasance da rayuwata ba." Wata irin ƙara ta ji a cikin ɗakin wanda ta sa ta zabura ta miƙe tsaye, nan hawayenta suka tsaya cak, ta rasa ta inda ta jiyo ƙarar. Cikin sauri ta fice ta bar ɗakin don ta tsorata sosai. Kicin ta shiga ta ɗaura musu girkin dare. A nan tsakar gida ta yi sallar magariba har sai da ta gama girkin sannan ta koma ɗakinta a tsorace. Bayan kwana 2 Jawahir abubuwa duk sun dame ta. Abinda ma ya fi ɗaga mata hankali shine ƙawarta da take matsa mata akan ta dawo school an kusa fara exams.
Wata rana tana tashi daga Islamiyya gidan aminin Abba Alhaji Siraju ta wuce, don ta san shi ne zai share mata hawayenta. Tana isa a falo ta samu matar shi suka gaisa. Bayan sun gaisa ne ta tambaye ta Daddy ko yana nan. Bata ko rufe baki fa sai gashi ya fito ya shigo. Kallon ta yayi ya ce, wa nake gani haka kamar Jawahir? Murmushi ta ce, ni ce Daddy. Matar shi ta ce, ai yanzu ma ta gama tambayar ka sai ga ka ka shigo. Zama yayi ya ce, to gani, da fatan dai lafiya. Jawahir gaishe shi ta yi cike da girmamawa. Bayan ya amsa ne ta ce, Daddy, dan Allah taimako nake so ka yi min, wallahi ina so in koma school kuma ba kuɗin school fees, an kore ni. Ta ƙarashe maganan idanuwanta cike da ƙwalla. Kallon mamaki yayi mata ya ce, ban gane ba kuɗi ba, bayan kuɗin da ke akwai wajen Alhaji Mu'azu, ai shi ya kamata ki yi ma magana ya biya miki. Cikin shashshekar kuka ta ce, wallahi Daddy na yi mishi ya ce babu. To ni yanzu ya zan yi miki? Kin dai gani hidima ta yi min yawa, shi marar hidima sosai ma ya kasa, bare ni mai yara. Gaskiya Jawahir ba ni da su a wannan lokacin, ki dai koma wajen shi. Da mamaki take kallon shi don ba taɓa tunanin haka daga wajen shi ba. Abokin abbanta ne sosai, bai da aboki kamar shi. Kuka ta sa mishi ta ce, don Allah Daddy ka taimaka min. Kin ga Jawahir, ki daina kukan nan, na faɗa miki babu ne, da akwai da na biya miki, ki dai ƙara ma kawunki magana. Hannu ya sa aljihu ya zaro 500 ya ce, riƙe wannan, kin yi kuɗin abin hawa. Kukanta kawai take, bata ko tsaya amsa ba ta fita. Tana isa gida daidai da Abba zai shiga mota ya fita. Tsaye yana kallon ta, cikin sanyin jiki ta taka ta isa wajen shi tare da risinawa ta ce, sannu Abba. Wani irin kallo ya yi mata ya ce, daga gidan uban wa kike? Wato ke baki ji ko? Ba za ki daina yawon banza ba. Girgiza kai ta ce, a'a wallahi ba yawo na je ba, islamiyya na je. Dalla tashi ki ban waje munafukar banza. In baki a hankali ba sai na hana ki fita daga cikin gidan nan. Cikin sauri ta miƙe ta wuce cikin gida, tana shiga Umma ta samu tsaye tsakar gida. Wata uwar harara ta wurga mata ta ce, sai yanzu aka ga damar dawowa daga yawon iskancin? Saurin girgiza kai ta yi tana hawaye ta ce, islamiyya na je Umma. Kwaikwayon da Umma ta yi ta ce, islamiyya na je. Wato ke allazi islamiyya, kullum sai kin je yawon iskanci sai ki fake da islamiyya kika je. To waye bai san dawar abun ba? Duk wani iskancin naki wane ne bai sani ba? Jawahir inda sabo ta saba jin irin waɗannan maganganun a wajen su Umma. Kanta ta sadda ƙasa ta ce, ki yi haƙuri Umma, wallahi babu abin da nake yi. Dallacin rufe min baki munafuka, ni wuce ki shiga kicin ki ɗaura min girki tun kan in gama kanki da bango. Cikin sauri Jawahir ta shige kicin don ta ɗaura girki. A ciki ta cire hijab ɗinta tana jin Umma tana ta masifa ita kaɗai a tsakar gida. To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan sai wani shirin idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.